Bismillahirrahmanirrahim. Auren Nadama, kashi na 6. Har sa'ad da Tijjani ya kai ga farfajiyar gidan, bai lura da zankala-zankalar jiminonin ba saboda tsabar sake-saken zuci. Ga al'adarsu ba sa rufe shagon ɗinkin sai ƙarfe 11 na dare, amma a wannan rana tun ƙarfe 9 suka rufe shagon, kowa ya kama gabansa. Ƙarfe 9:10 kacal Tijjani ya isa gida sakamakon ɗan kabu-kabun da ya hau. Da a ce tafiyar ƙasa ce kamar yadda ya saba, sai ya shafe mintuna kusan 40 bai je gida ba. Tun kafin ya shiga gida ya ji zuciyarsa tana ta harbawa, domin ko shakka ba ya yi ya san yau sai sun ɗebo tsamiyar miyagu shi da Batula. To a banza ma suna masifar, ballantana ya mare ta? A duk tsawon wannan rana babu wani abu da ke zuciyar Tijjani sai tunanin Nadiya, tunanin mutuncinta, karramawarta, kulawarta da kuma iya hirarta. Abin da ke ba shi mamaki shine ga ta dai ita ba yarinya budurwa ba, domin ya san ta girme masa nesa ba kusa ba. Amma ɗan zaman da suka yi da ita sai ya ji bai taɓa samun wani farin ciki makamancin wannan ba a duk iya tsawon watanni 4 da suka yi tare da matarsa, 'yar shekara 18 kacal. Tijjani ya cika da mamaki sa'ad da ya dawo shagon ɗinki domin buɗe ledar da ta bashi ke da wuya, sai zai fito da lesunan sai kuɗi suka zubo daga ciki, ₦10,000 ne daidai. "Ga wannan, ina jin kuɗin ɗinkin ne ta haɗo da su a ciki," Tijjani ya ce gami da miƙa wa uwar gidansa Amira kuɗin. Amira ta girgiza kai cikin murmushi, "Haba Tijjani, ai ko ka yi min faɗa idan na karɓi kuɗin ɗinkinta, ba ni fa da wata ƙawa sama da ita." Tijjani ya juya kuɗin a hannunsa yana mai al'ajabi, "To wannan kuɗin mene ne?" Murmushi Amira ya faɗaɗa. "Naka ne kai ta baiwa. Naka ne kai ta baiwa." Tijjani ya girgiza kai, "Idan nawa ne kamata ya yi tun daga can ta bani da hannunta. Kai baka san Nadiya ba ne, ai haka take idan ta yi niyyar yi wa mutum kyauta. Tun da nake ban taɓa ganin mace mai sakin hannun Nadiya ba." Ta ɗan yi shiru. "Ka riƙe kawai Tijjani, na faɗa maka wallahi kai ta baiwa, rashin sa'a ma kai da sai dai ka ga mota zugudum ta faɗo daga cikin jakar." Gaba ɗaya shagon maɗinkan aka bushe da dariya. Don haka a yanzu da Tijjani ya nufi ƙofar gidansa gabansa na faɗuwa saboda tsoron masifa, ɗauke yake da shuɗin leshin da Nadiya ta ce ya baiwa matarsa, aljihunsa kuwa ɗauke da ₦10,000 nan cif. Ya so ya biya ya sayo masu kayan lashe-lashe, to amma a yanda suka rabu da Batula yau cikin masifa ya san duk abin da ya kawo sai ta jefe shi da shi. Hatta leshin da ke gurinsa a yanzu yana shakkar in zai ce da ita nata ne a wata ce ta bata. Ya dai danganta da irin halin da ya same ta a ciki. Cikin sanda jiki na ɓari ya shiga gidan. "Salamu alaikum," ya yi sallamar kamar yadda ya saba, duk kuwa da yana da masaniyar cewa sau biyu kawai ta taɓa amsa masa sallama, wannan kuwa tun kwanaki biyun daren amarcinsu ne na farko. Duk da yake babu wuta a lokacin da ya shiga gidan, hakan bai hana shi ganin tarin kwanuka ba tsibi-tsibi ko'ina a tsakar gidan, duk babu wanki. Hakan nan a gefe guda daga jikin katangar tarin shara ne tsibi guda. Kuma wani abin ƙarin baƙin ciki, igiyar da ya shanya fararen kayansa guda uku ta tsinke ta faɗo a kan juji, Batula ba ta damu da ta ɗauke masa su ba. Allah ne ya san tun sa'ad da kayan suka faɗo, ya ce a ransa. Tijjani ya shiga ɗan falon nasu mai kamar akurki a tsorace, yana shiga sai ya iske fitilar ƙwai a tsakar ɗakin a kunne, hakan nan duk da yake sabuwa ce, ƙasanta ya buɗe, kalanzir sai naso yake yi a kan ledar tsakar ɗakin. Haka nan a kwance a kan 'yar doguwar kujera mai kama da makara, kanta babu ɗankwali, gashinta bucucu kamar gonar rogo, Batula ce ta yi rigingine idanunta sharkaf da hawaye, ta ci uban kuka har ta gaji. Tijjani ya ajiye jakar ledar a gefe guda sannan ya matsa kusa da ita, zuciyarsa na harbawa ya ce, "Batula." Ba ta motsa ba ballantana ta kalle shi. Tijjani ya tsammaci haka tun farko, don haka sai ya zauna a gefen kujerar. Tun kafin ya gama gyara zama Batula ta zabura ta janye jikinta gefe guda.
Ta takure tana zazzare ido. Kada ka taɓa ni, ka ji ko? Matsa daga kusa da ni. Tijjani bai dube ta ba ya daɗa gyara zama. Ba taɓa ki zan yi ba. Me ka zo yi to? Sake duka na? Tijjani ya girgiza kai. Ba wannan ba ne nufina, abin da nake so Batula shi ne mu kafa sabon harsashin zaman lafiya ni da ke a wannan daren. Batula ta zabura kamar wacce aka soka da kibiya ta ce, "Zama lafiya? Da kai? Kana matsiyacinka mai hannun dukan mata, ya za a yi zaman lafiya da kai a haka?" Cap! Sabon salo wai kaza ta ji shiƙar dare, ta ɗauke kai gefe guda. Tashi ki ɗauko min abinci. Ban yi da kai ba, don haka ka ƙyale ni kawai malam na sha iska. Tijjani ya ji zuciyarsa ta yi ƙuna tana tafasa. A daidai lokacin ne wani ƙaton ɓera baƙi ya surnano a guje daga cikin ɗakin da ke kallon falon ya yi waje abinsa. Batula ta bi shi da kallo, sannan ta taɓe baki ta ce, "Ɓera ma kenan, zafi ya ishe shi a cikin wannan akurkin, to ina kuma ga mutum. Kai Allah ya raba ni da wannan gidan kurkuku, zafi ya dafa ka kuma a doke ka." Ta tsartar da yawu a jikin bango. Ta daɗa takurewa guri guda. Tijjani ya dube ta cikin takaici, ga ta dai kyakkyawa amma mugun halinta ya fi baƙi gawayi muni. A lokacin da ya fara ganin Batula yarinya kyakkyawa mai yawan son dariya, Tijjani ya ɗauka idan ya aure ta ya fi kowane namiji sa'a a duniya. A yanzu kam ya tabbatar ya yi kuskure. Tabbas zaɓin Allah shi ne zaɓi ba zaɓin mutum ba. Ka rabu da yarinyar nan Tijjani, sanin kanka ne idan har mace ta nuna cewa ba ta yi da kai, to ka ƙyale ta kawai shi ya fi. Maganar babban amininsa Abdul ta faɗo masa a lokacin da yake ta faman gwagwarmayar neman auren Batula, ita kuma tana ta juya shi kamar waina. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Auren Nadama.